Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Shekaru da suka yi 16 ba su yi komai ba sai shuka ta abubuwan da muke girba a yanzu.
Tunda mun fahimci cewar ba haɗa kan al'umma zai yi na jam'iyya ba, ba haɗa kan jagorori zai na duk inda ya san akwai barka ya kamata i tara su, ya zo i zauna a warware duk matsala.
An fito da sunan gaskiya, an fito da sunan amana, mun kyautata zato, amma cikin ikon Allah an ƙaƙaba mutane marasa jin kan al'umma.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan matakin da babban bankin Najeriya ya ɗauka na rage darajar naira, wanda har ta kai ga a yanzu a gwamnatance naira ta kai naira 410 a farashin gwamnati, wanda hakan ke nuna cewa yanzu sai ka ba da naira akalla 500 sannan za a baka dala ɗaya a waje. Wannan da ya ja hankalin masana tare da kokawa kan yadda wannan mataki zai haifar wa da ƙasar nan matsala irin ta tattalin arziki. Ko da dai daga baya an jo mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu na mai da martani, musamman ma da ƙorafe-ƙorafe suka yawa cewa matakar dai gwamnatin za ta ci gaba da tafiya a wannan yanayi, to ba san halin da Najeriya za ta faɗa ba. A wata hira da aka yi da Malam Garba Shehu a gidan talabijin na Channels, ya bayyana cewa a yanzu ne ma lokacin da naira take a yanayi mai kyau wanda bata taɓa tsintar kansa a ciki ba. Kuma Malam Garba Shehu ya bayyana cewa bai kamata 'yan Najeriya su ta gutsuru tsoma ba, wannan fanni ne na masana tattalin arziki da suke da hurumin yin magana. Kafin da zuwan gwamnatin nan ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekarar 2015, gwamnatin ta sami dala Amurka akan naira 197, wato dai ƙasa da naira 200, batun da masana da dama ke kokawa cewa gwamnatin ta yi wa sarare da naira, wanda wannan kuma ya shafi al'amuran kasuwancin ƙasa da ya shafi kowane gida a Najeriya. To sai dai wannan na zuwa ne a gabar da tuni 'ya'yan jam'iyyar APC a mataki na ƙasa ke cewa ai ko sama ko ƙasa ba ma za a haɗa salon mulkin jam'iyyar APC da na PDP ba. Tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Mr. Larre Isa Onilu, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar APC, ya bayyana cewa shekaru 6 da suka shafe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na mulki sun gota shekaru 16 samun albarka na jam'iyyar PDP, wanda ya ce rayuwa ta inganta, akwai kuma shirye-shirye da suka gabatar da kuma ayyukan ci gaba domin 'yan Najeriya, wanda ya ce 'yan Najeriya shaida ne za kuma su tabbatar da haka. Injiniya Rufa'i Dagumawa ɗan jam'iyyar APC ne mai kare manufofin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma irin ayyukan da gwamnatin tasu ta yi. Ya yi ƙarin haske dangane da waɗannan kalamai.
Ka san an ce wai turren gini turren zane. Idan ka kalli tsari na jama'iyyar PDP da tana mulki a Najeriya, wato waɗansu irin tsare-tsare ne ta ɗauko. Dama ta samu Najeriya da matsala. Dama tun da aka yi Najeriya da matsala aka yi ta. So therefore wannan shekaru da suka yi 16 ba su yi komai ba sai shuka ta abubuwan da muke girba a yanzu. Godiyar da za yi wa Allah da Allah ya sa shi shugaba Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasa, yana iya kallon wani abun saboda experience da yake da shi na ya taɓa riƙe Najeriya a shekarun baya. Allah ya taimaka yake iya ɗan tagazawa, yake samu hanyoyi da za a yi controlling ɗin abubuwa. Domin idan ka kalli tsarin jam'iyyar PDP da ta yi shekara 16, shekara shidan shugaba Muhammadu Buhari ta fi wancan shekara 16. Hakika abubuwa sun faru marasa daɗi a cikin mulkin jam'iyyar PDP da suka shekara 16 suna yi. To gyaran waɗannan abubuwan, ina mai tabbatar maka da cewa ba dan Allah ya sa an samu gogaggen shugaban ƙasa wanda yana da experience na ya taɓa yin mulki a Najeriya tun shekarun baya, to wallahi da ina mai tabbatar maka da cewa da yanzu ba a ma san halin da ƙasar nan take ciki ba.
Injiniya Rufa'i Dagumawa kenan na jam'iyyar APC da ke ganin cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ciri Tuta wajen gudanar da ayyuka. To sai dai kan waɗannan kalamai, Awwalu Waro mai zane Ja'in, wanda shi ma da ɗan jam'iyyar APC ne, na da hange daban da suka saba da na injiniya da ke kalubalanta irin wannan salo da 'yan ƙasa ke kokawa da shi cewa rayuwa fa ta tsananta.
Irin maganganun da mai girma Garba Shehu ike yi a ga al'ummar Najeriya maganganu ne marasa daɗi. Tun daga lokacin da aka ce naira daraja ta takari, tun daga lokacin duk wanda isan mai ike a wannan ƙasa tamu ya shiga cikin kakanikai. Ga abubuwa da ake ta yi a kudu maso gabashin ƙasar nan, ga abubuwa da ake yanzu ko ina a Najeriya, kowace channel abubuwan ba daɗi, amma kana maganganu wa'anda maganganu ne wanda bai kamata a ce magana ta gaskiya. Kuma wannan maganganun da kake yi su ne suke tabbatar mana da cewa shugabancin jagorancin Najeriya, mu fa muna ɗaya daga cikin waɗanda muka zo muka tallata za a inganta tsaro, za a samar da aikin yi ga matasa, za a inganta harkar lafiya, za a samar da harkokin sufuri, za a yi, za a yi, za a yi. Yau ka gaya mun abubuwa guda biyu rak da ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, zai ce yana alfahari ga gwamnatin mai girma shugaba Buhari.
Ana yawan jin Awal Waro yana kalubalantar salon kamun ludayin gwamnatin tarayya. Anya kuma a ce jam'iyyar ku, anya ko babu dan wani abu a ƙasa wala Allah na barin jam'iyyar ko dai wani shirye-shirye haka?
Ya kamata a ce kar ana ji a baya sanda kuma nake zuwa nake kare mai batta, kuma nake zuwa nake tallata ta, nake zuwa nake kare mutuncin shugaba Buhari. An fito da sunan gaskiya, an fito da sunan amana, mun kyautata zato.
Awwalu Waro mai zane Ja'in kenan na jam'iyyar APC. To dama dai haka abin yake, domin kuwa ko da kuna jam'iyya guda akan samu ra'ayi ya bambanta, domin kuwa Ɗahir Mai Huddadu ɗan jam'iyyar APC ne kuma hadimi ga Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ya shigo ne wannan fili yana yaba wa jagoran nasu AA Zaura bisa ayyuka da yake gudanarwa ga al'umma, musamman ma da ya shigo jam'iyyar APC a wannan lokaci.
Mai biyayya ne ga dukkanin limamai da malamai da masarauta da dukkanin manyan gari da 'yan kasuwa. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, duka wannan ayyuka da yake yi yana yin su ne ba don nufin cewar al'ummar jihar Kano su saka masa da wani abu ko na maganar zaɓe ba. Ana yin sa ne ƙarƙashin AA Zaura Foundation domin ci da al'ummar jihar Kano gaba a matsayinsa na ɗan jihar Kano, a matsayinsa na wanda Allah ya ba shi dama local government ɗin Ungwaggo, ɗan mazaɓar Rangaza. Wannan mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya ga cewar ya dace ya ba ma al'ummar jihar Kano gudunmawa da irin abin da Allah ya ba shi na wajen ganin cewar ya tallafi ilimi. Wannan shi yasa ya gina computer center, wajen ganin cewar ya tallafi harkar tsaro, wajen ganin an inganta tsaron ƙasar nan. Wannan ta sa yake tallafa ma jami'an tsaro har ya gina dubushin guda da gidajen 'yan sanda na kwana, da kuma ganin cewar an tallafa wa nakasassu, su ne guragu da makafi da dukkanin waɗanda suke masu buƙata ta musamman. An ba su, akwai wanda an ba su kekuna, akwai waɗanda an musu ayyukan idanu, akwai waɗanda an kuma tallafa musu da jari wajen ganin cewa sun dogara da kansu.
Wai duk waɗannan abubuwa da ka lissafa, ana ganin me ya hana shi aiwatar da su a baya sai da wala Allah buƙatar siyasa ta so giftawa tun a 2019?
To wannan an ji al'ummar garin Zaura Babba, Zaura Ɗan Baba, Zaura Ƙarama, Zaura duk gasu nan dai wannan yankunan nasu. Tunda Allah ya sa AA Zaura ya zama AA Zaura, yake tallafa ma al'umma da kayan abinci, yake tallafa al'umma da biyan 'ya'yansu kuɗin makaranta, yake tallafa al'umma da sama 'ya'yansu aikin yi, yake tallafa al'umma da kawo a tamfa, wanda al'ummar garin sun ji yanda suke faɗar cewar duk gidan da yake Zaura Ƙarama da Zaura Babba ba gidan da ba a ɗaura a tamfar AA Zaura. Kuma kowa ya ji lokacin da ya Zaura zai karɓi katin jam'iyya, shugabannin wannan gari na Zaura Babba su suke magana akan cewar mutum 70,000 AA Zaura yake iya ba tallafi na atamfa da yadi, babu gidan da ba a sa wannan yadi da atamfar AA
Batun da ake yana wata jam'iyya daban ya tsallaka jam'iyya mai mulki, anya mai sauraro ba zai yi mamaki ba wala Allah ya wani hasashe na daban musamman a 2023?
To idan ka fahimci wane yana aiki kuma me amfanin kai masa hasada? Fahimtar mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ga cewar tafiyar da yake neman gwamna a shekara ta 2019 da yayi, irin wannan ayyuka da mai girma gwamna yake yi na raya ƙasa, shi ma shi yake so yi.
Dahir Mai Wuddadi kenan na jam'iyyar APC. Bar kuma yanzu shirin namu ya leƙa ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, inda muka samu bakuncin Haidar S Sharaɗa, matashin ɗan siyasa, wanda ya shigo yana godiya ga waɗanda suka halarci taron sharaɗan da aka yi tare da yin wasu kalamai na siyasa.
Mu al'ummar Sharaɗa mutane ne masu tattau kuma mutane ne masu mutunci. Wannan ba daidai bane ba a tara dattijai masu mutunci da mutane masu mutunci na taɓa mutuncin mai girma gwamna. Wannan abun ba daidai bane akan wata kyauta da za a yi, wacce kyautar ba ta ma da tabbas cewar za a yi.
An ce fa gaba ɗaya duk wanda ka gani a gurin nan an ce 'yan wannan unguwa ne.
Hakika duk wanda ka gani a taron da aka yi jiya a fadar dagacin Sharaɗa, duk 'yan unguwa ne waɗanda suke da ruwa da tsaki, amma ba daidai bane ba a zo a shiga rigar mutane masu mutunci a dinga taɓa muhibbar mai girma gwamna da muhibbar jagororinmu na ƙaramar hukumar birni. Wannan ba daidai bane ba a zo a dinga shagube ana wasu maganganu wanda ana taɓa manyan mutane har ana gaya gwamna magana, wannan ba daidai bane.
Wasu waye suka yi waɗancan shagube da kake magana?
Wanda ya wannan maganar ya san da shi nake, kuma saƙon yana zuwa inda nake aika shi take. Saboda haka MD da kuka halarci wannan taro, muna gode muku sosai bisa halarta kuka yi, kuma bisa tafiya da kuka yi ba ku sallama da jama'a ba saboda wancan dalilin abin da ya faru. Kuma muna ƙara tabbatar muku cewa in Allah da wannan abin ba zai ƙara faruwa a Sharaɗa ba.
Amma ga misali, idan har hakan tana kasancewa ga ku 'ya'yan jam'iyyar APC, anya ƙaramar hukumar birni hakan zai kai ku ga tudun mun tsira?
Shi yasa muka zo muke bada haƙuri a madadin duk wani ɗan garin Sharaɗa, a madadin duk wani ɗan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar birni, bisa wannan tafallatsar da aka yi a gaban mai girma daga cin Sharaɗa, muke bada haƙuri, domin ka san wake ɗaya shi ke ɓata miya, kuma waken nan da yadda Allah ya ci taliyar ƙarshe a ƙaramar Shi ya san da wa nake, kuma magana ta na gaya ma tana zuwa inda yake, saboda ni ne na tsiye shi a jiya a gun nan yake kallo da ya ɗau microphone yana magana ma cewa yake Haidar Haidar.
Wai wane ne waken?
Kaya kuma da aka yi wa 'yan Sharaɗa alƙawari, muna sa ran a kawo nan kayan, saboda an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Kuma da yardar Allah irin wannan abubuwa na rashin gogewa da ɗanmu yake ja mana ƙaramar hukumar birni, yadda Allah muna ga al'umma ƙaramar hukumar birni ya kusa zuwa ƙarshe, domin direba yana nan zai dawo ya karɓi kujerarsa, Alhaji Mutari Ishaq Yakas.
Haidar S Sharaɗa kenan na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar birni da kewaye. To sai dai yayin da shi yake wannan godiya, shi kuwa Honorable Jamilu Nuhu Warawa ya shigo ne na kira kan asulhun ta matsalar da ke damun su a jam'iyyar su a yankin nasu na ƙaramar hukumar Warawa. Ko me ya zafi? Ga dai Honorable Jamilu Nuhu Warawa.
Wayannan mutanen su a kullum burinsu ya za su bata siyasar mu. Kuma mu ba mu ce za mu bata siyasar kuwa ba, a gaskiya dai muke faɗa abin da aka yi a ƙaramar hukumar Wara, dukkan matasan da ake magana an musu adalci. Ta tabbata cewar a tafiyan nan da ake magana sabon shafi babu jagoranci a ciki, babu tsayayyen magana a ciki, kwangwakon baya ake a ciki. Haka muke tabbatarwa mu ba mu gamsu da irin wannan tsare-tsaren da ake ba. Kuma shugaban ƙaramar hukuma me laifi dan ya koma gidan mai gidansa? Ai daman wata gaba ce ta yan damfarar siyasa da aka fito da ita ta sa wasu daga cikin tsagen gwamnati ake magana cewa lalle lalle sai ya bi wannan tsarin, shi ma ba dan yana so ba ya bi. Yanzu kuma ya tabbatar da cewa duk wannan abun propaganda ce kuma an kare ta. Dan haka me laifi dan ya koma gidan mai gidansa? Yayi daidai. Kuma duk magana da ake yi, akwai wanda kuka yana nan yana jin ku yana kallon. Ina so in gaya wa honorable da ya gane siyasa ba ta yanzu ba ta nan bace. Bai san ma yadda muka yi siyasar 2019 ba, balantana kuma siyasar da take zuwa 23. Shi yanzu ya shigo za a yi da shi, amma mu daman da mu ake yi, kuma kowa ya sani muna iya ciwo zaɓen mu. Dan haka ina so in tabbatar musu da cewa duk wannan yawon munafici da ake ana cewa wane wane da shi muke, yau a ce mun yi magana da wane, yau a ce mun koma gidan wane, mun bar gidan wane, ina so in tabbatar muka da cewar da mu yan sabon shafin da yan labaran da yan PDP dukkanin mu kafin a primary election ba ma tare da Alhaji Isu. Da mu da su, su da suke magana su yanzu tare suke da Alhaji Isu. To saboda haka idan har su yanzu za su ce da Alhaji Isu su masoyansa ne, to mu ma masoyansa ne. Idan ko suka ware mu suka ce mu makiyan Alhaji Isu ne, to su ma makiyan Alhaji Isu ne. Domin lokacin da Alhaji Isu yake da buƙatar taimako a gunsu, shugaban karamar hukumar Wara yake da buƙatar taimako a wurin su, ba su taimake shi ba. Da mu da su muka nuna muka canji muke buƙata. Allah ya riga ya yi ikon sa cewa Alhaji Isu sai zai ƙara koma karagar mulki. To dan haka Alhaji Isu ya koma kan mulki. Yanzu sun koma sun shiga cuna babbar rigarsa, su ne mutane suna korar masa jama'a, suna maganar wane yana yin ka, a wane baya son ka, wane baya ƙaunar ka, su ne masu ƙaunar ka. Alhalin da su da mu da dukkanin sauran yan adawa muka haɗu muka ce ba ma tare da shi. Yanzu in dai har za su ce su suna tare da shi, to kenan mu ma muna tare da shi. In ko suka ce mu ba ma tare da shi, su suna tare da shi, iya abun yake kenan.
Honorable Jamilu Nuhu Warawa kenan mai neman sulhu a jam'iyya ta sa. Muleka batun shugabanci na ƙungiyar nan ta APC Media Forum, wacce tun bayan da Habibu Indabawa mai yangu-yangu ya sauka daga ƙungiyar, likafa ta daga, rikice-rikice ke ta fitowa. Ko da dai an ji yadda aka ce mataimakinsa ya maye gurbinsa, wato Muntari Ɗandiram, har ta kai ga wasu suna kokawa cewa ba fa haka ya kamata ba. To a wannan rana dai da alama a iya cewa kura ta lafa, an kuma samu maslaha, musamman ma da muka jiyo mataimakin nasa kuma sabon shugaban ƙungiyar Muntari Ɗandiram ya shigo yana godiya ga jagororinsu na jam'iyyar APC, a sahun farko Murtala Sule Garo, bisa sulhunta wannan ƙungiya da aka kuma tabbatar da shugabanci ɗaya.
Yau rana ce ta farin ciki, muna gode Allah subhanahu wataala a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, a matsayin mu na mabiya ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Muna godewa kwamishinan ƙananan hukumomin Murtala Sule Garo domin wannan turka-turka da ake a ƙungiyar APC Media Forum. Yau mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi ya kira da sauran SA irin sa Habibu Inda ba mai yangu yangu tsakani na takaddama da Ibrahim Falke. Yau kwamishina ya mana maslaha. Yau an tabbatar.
Da ni a matsayin chairman na APC Media Forum na jihar Kano na riko, zan zo riƙe wannan ƙungiya. Shi kuma Ibrahim Falki an tabbatar da a matsayin ma'aji da hauren yan kwamitin mu tara. Saboda haka muna godiya ainihin su yan ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano, musamman irin yanda suke ta nuna ƙauna da yanda za a samu maslaha. Yau an tabbatar da maslaha, kuma muna godewa shi ainihin kwamishinan ƙananan hukumi yanda ya tsaya ya jajirce har aka samu wannan maslaha.
Kuma dai ba sauran kuskunda kenan cikin
an tabbatar da maslaha yau, kuma muna kira da ainihin yan ƙungiya su zo su karɓi wannan shugabanci, mu fito mu tsaya mu jajirce mu tabbatar da cewa an taimaki yan ƙungiya. Kuma muna koriya kwamina yaɗa labarai da shauran jami'an gwamnati na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, masoya Baba Ganduje. Da izinin Allah za a same masu biyayya, za a same masu riƙon amana. Za mu tabbatar da cewa da izinin Allah wannan ƙungiyar an ɗora ta akan layin yanda za mu zo yanzu tallar Baba Ganduje mai girma zababben gwamnan jihar Kano da ayyukansa za mu fito da yi, kuma muna kira da jami'an gwamnati su fito su ba mu haɗin kai.
Wala Allah tunda sabon shugabanci ne a yanzu, su yan ƙungiyar za su so su ji wani irin tagomashi za su amfana da shugabancin nan.
Gaskiya da amana za mu tsaya mu jajirce kuma mu tabbatar da cewa 'yan ƙungiya sun mori harkar gwamnati, musamman tunda a baya ma an taimaka an yi, kuma yanzu ma za mu zo mu dora da izinin Allah.
Muntari Dan Drum kenan, sabon shugaban ƙungiyar nan ta APC Media Forum a jam'iyyar APC, kuma magaji ga Habibu Indabawa mai yangu-yangu. Jam'iyyar APC dai ita ce ke ci gaba da motsawa, musamman ma da ake samun rikice-rikice nan da can. To sai dai a wannan gaba za mu leƙa jihar Jigawa ne, mu leƙa kuma ƙaramar hukumar Kazaure, da rahotanni suka bayyana cewa shugabancin jam'iyyar APC ya dakatar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin nasu, ciki har da Kazaure, wato Muhammad Gudaji Kazaure, bisa wani rubutu da aka ce yayi a shafinsa na Facebook. To sai dai a wannan rana mun jiyo mataimaki na musamman ga jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar ya ce wancan mataki da shugabancin ya ɗauka ba a tuntuɓe su ba, na haka babu wannan magana. Ga dai mataimakin PRO Mu'azu Ilyas.
Magana ta Allah, wannan matasa da suka zo sun zo ne ba da goyon baya akan abubuwan da ake yi wa mai girma dan majalisar tarayya na karama na mai wakilta Kazaure Roni Gwiwa yan kwashi Kazaure. Dan magana ta Allah, abubuwa ne wanda ake wanda na sa rai ne, wanda ba tare da haƙi ba ne nashi ko kuma wani ne kawai ke huro wuta wadda bata kamata ba, saboda Allah ya ɗauka shi ya fi shi, kuma yake baƙin ciki da ɗaukaka da Allah ya mai. Dan mutum ne wanda shi shugaba ne ba iya na Kazaure Roni ba Gwiwa yan kwashi, a'a, shugaba ne wanda yake wakiltar Najeriya ma a ƙasashen waje. To wannan abu da aka yi, mu matasan da suka zo mun an yi su hannu biyu a matsayin mu na shugabannin jama'iyya, muna masa fatan alkhairi, kuma za mu kai kukan nan inda ya dace a shafe musu hawayen. Ka san hi zakara yake tono wuƙar yankan shi. Magana ta Allah, shi wannan tsohon shugaban jama'iyya wanda aka dakatar ya rasa tudun dafawa, sai buge-buge ke nan nan, sai yake neman haɗa kai da wani shugaban jama'iyya, shugaba na local government, saboda su cin wani guri nasu. Kuma Allah na tare da Honorable Muhammadu Gudaji Kazaure. Allah ya fi ƙarfin su, Allah ya fi ƙarfin su, Allah ya fi ƙarfin su.
Ma'azu Ilyasu kenan, mataimakin jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kazaure da ke jihar Jigawa. Wanda kuma kammala jawabin nasa ne muka jiyo ɗan majalisa Muhammad Gudaji Kazaure na nasa jawabin.
Wannan abu da kaga yana faruwa, ni ma ina daga nan gida nake jin labari, kuma alhamdulillahi su mutanen ƙaramar hukumar Kazaure, Roni da Gwiwa da 'yan kwashi sun san cewar a jam'iyyar APC daidai ƙarfi daidai gwargwado muna iya ƙoƙari mu ga mun kyautata wa al'umma da iya abin da muke samu. Babu wani mahaluki wanda yake ɗaukar dukiyarsa yake ba al'umma a kowane wata daga lokacin da aka zaɓe ni shekara ta shida ake ciki zuwa yau kamar ni, duk abin da na samu zan ba al'umma daidai ƙarfi na. Kuma al'umma sun san ana yi, shi yasa kaga sun fito sun yi mamaki ta ya wasu tsirarun mutane mutum biyu ko uku ko huɗu za su ɗauki takardar jam'iyya su rubuta sun dakatar da ɗan majalisar tarayya. Su ma shugabannin jam'iyya su ma sun yi mamaki, shi yasa kaga hankalinsu ya tashi suna cewa ya aka haka ta faru. So babban abin da ni zan iya cewa a nan shine al'ummar masarautar Kazaure ba abin da zan ce da su sai godiya, kuma shugabannin jam'iyya na masarautar Kazaure ba abin da zan ce da su sai godiya. Sun nuna mani sun san ni ne kaɗai nake riƙe da jam'iyya, kuma ni ne nake hidimta wa jam'iyya, ni ne nake hidimta 'yan jam'iyya, kuma sun san ni ne ko a sama nake kula da gwamnati, nake kare martabar gwamnati. Kuma duk majalisa sun sani duk abin da ya shafi talaka dare da rana shi nake magana a kansa. Saboda haka wannan fitowa da kaga sun yi, sun ce ba su yadda da abin da aka yi a kaina ba, na ji daɗi, kuma sun nuna mun cewa lallai sun san abin da nake musu yana da amfani a wurinsu.
Kuma sun nuna mun godiya ga abin da nake musu, kuma sun nuna suna tare da ni.
Muhammad Gudaji Kazaure kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kazaure, Gwiwa da kuma 'Yan Kwash a jihar Jigawa. Mu dawo nan Kano, mu leka jam'iyyar PDP da a wannan gaba muka samu bakuncin Muzammilu Ibrahim Lulu, wanda ya shigo yana kira ga shugaban jam'iyyar PDP na Gwale bisa yadda wata sabuwa ke shirin bullowa a jam'iyyar taso. A don haka ya ce akwai buƙata a ɗau mataki na gaggawa.
Ina so mu gaya wa shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale domin ya sani, tunda mun fahimci cewar ba haɗa kan al'umma zai yi na jam'iyya ba, ba haɗa kan jagorori zai na duk inda ya san akwai barka ya kamata i tara su, ya zo i zauna a warware duk matsala. Amma shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale, mun fahimci shi ke ina lancika, ina lancika, shi ke biki ya ebo 'yan takara, ya zo ya dinga sa billboard ɗin su, yana sa fasar su. Kuma office na jam'iyya, in dai office ne na jam'iyyar PDP, kowa yana dama da zai zo sa ra'ayinsa, kowa yana dama da zai sa fastocinsa, ya sa banoninsa. Amma abin da muke magana, idan office ne na jam'iyyar PDP na ƙaramar hukuma, ya kamata mu ga caucus ɗinmu na ƙaramar hukumar Gwale, ya kamata mu ga LS ɗinmu na ƙaramar hukumar Gwale. Amma idan office ne na 'yan takara, to ya kamata mu a buɗe office na jam'iyyar PDP. Kuma office ɗin jam'iyyar PDP dama akwai mutane da suke biyan kuɗi tun fil azal, domin musamman ina tabbatar ma cewa mutane da suke biyan kuɗin office ɗin jam'iyyar PDP dama suna nan, su suke biyan kuɗin office.
Wai wani sabon rikici ne ya bullo a ƙaramar hukumar Gwale?
Amma yanzu wannan Allah da jika. Abin da yasa ake so a gama shi wannan shugaban jam'iyya, mun fahimci ba ma nasara yake so a samu a ƙaramar hukumar Gwale ba. Shi yake tafiya yanzu yake yawo da 'yan takara, yake haɗa team da yake so ya dinga cewa wane muki ne, kullum a dinga cewa wane muki ne, wane muki ne. Wai idan kana tare da wane sai a ce ma wai kai muki ne, kai muki ne. To saboda haka muna so mu gaya ma a jam'iyyar PDP a siyasance, Abdullahi Zubair Abiya, tsohon chairman na ƙaramar hukumar Gwale, da kana so da baka so, kai ka san waye shi a ƙaramar hukumar Gwale. Haka Alhaji Garba Ibrahim Disu, kowa ya san waye shi a ƙaramar hukumar Gwale. Su suke da al'umma, su suke da mutane, kuma duk wa'annan da kake ebowa, ina gaya maku da yawo da su, babu wani abu da za su iya ƙaramar hukumar Gwale.
Wai nan fa aka jiyo ku kwana-kwanan nan kuka yi taro kuka ce ku ba ku da wata matsala a ƙaramar hukumar Gwale.
A'a, to ai da babu wata matsala, amma shi wannan sabon shugaban jam'iyyar shi ke da ma haifar da matsala, kuma idan ya shirya mun shirya.
Da can ba ku san da matsalar ba.
Bari mu gaya ma da Allah, ai mu siyasa muke yi. Duk mutumin da ya ce zai taba mu ko zai taba namu, za mu taba shi. Yanzu banda ma a siyasance mutanen da suka fito yanzu kamar Abdullahi Zubairu Abiya, a dinga cewa wannan wai muki ne. To wani irin mukiyayya? In dai a maganar Kwankwasiya ce, shine mutumin da ya riƙe Kwankwasiya, ya tsaya ya kare Kwankwasiya a lokacin da portfolio gamman mutane suna cire jar hula suna komawa cikin gwamnati. Shi ya ce ba zai koma cikin gwamnati ba, ya zauna a cikin jam'iyyar nan a cikin tsarin Kwankwasiya. Yanzu saboda wani dalili, saboda haka kawai a dinga cewa saboda an to ana nema a yi nasara a siyasance, amma yanzu ana nema haka kawai a zo a daƙile mutane, a dinga wai wani muki ne kai, in kana tare da Abiya ko kana tare da su Garba sai a ce wai muki ne kai. To idan muki ne, su waye a karamar hukumar Gwalan yau za su kawo nasara a cikin a siyasance?
Wai idan ba a gyara ba, me zai faru a ƙaramar
A to sai dai ina Allah wa ina ilaihi raji'un.
Muzammil Ibrahim Lulu kenan na jam'iyyar PDP, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. Sai dai kafin mai sallama, shirin hangen dala na mika saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa abokan arziki na ɗan siyasan nan Comrade Abdulsalam Yahaya Darakta, wanda Allah ya yi wa rasuwa ƙarshen makon nan da ya gabata. Wanda kuma kafin nan abokin mu'amalar wannan shiri ne, da fatan Allah ya ji kansa, ya sa can tafunan, ya kuma ba wa 'yan uwa haƙurin jure wannan rashi.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.